Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata. Babi na 7. Kar ku manta da like, comment and gode. Ƙawaye da abokai suka watse da wasa da dariya. Ɗaki ya rage daga ango sai amaryarsa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kallon sa yake yana ƙarasawa sosai, yake godiya da baiwar da Allah ya masa na mallakan mai kyau haka. Ba abin da ya fi ɗaukan hankalin mutum a jikin Aminatu kamar idanunta. Allah ya mata idanu masu tsaban kyau, ga su manya. Duk lokacin da ta ɗago idonsu suka haɗu, sai tsikan jikinsa ya zuba. Da murmushinsa ya ce su je su yi alwala su yi sallah. Bata musa ba. Bayan sun yi sallah ya mata addu'a. Ya ɗauko gasasshen kazan da ya shigo da shi. Firta kishi. Jawo ta yi jikinsa ya dinga bata a baki. Tun tana turjewa har dai ta ɗan ci. Bayan da bai yi ta canja kayanta ba kafin ta kwanta. Firtaki ya kwashi kayan baccin ya zuba a gefe. Ya ce, "To zo ki kwanta." Ta ce ita ba ta yin bacci. Ya yi murmushi ya fito falo ya cire kayansa da gashi. Daga shi sai gajeren wando da ɗan singlet. Ya dawo. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai cikin faɗuwan gaba. Sungumar ta ya kwantar da ita akan gado. Ya kashe fitila. Ya rungume ta. Tun tana mutsu-mutsu har ta sadu. A haka har bacci ya kwashe su gaba ɗayansu. Rayuwar soyayya da ƙauna mai daɗin gaske Aminatu da Ahmad suka shimfiɗa a gidansu. Sosai take mutunta iyayen mijin nata da suke gida ɗaya. Kusan kullum a sashen Hajji take. So iya so Hajji ta nuna mata, bata bambanta ta da 'ya'yanta ba. Lokacin da hutunta ya ƙare, Ahmad da kansa ya mayar da ita makaranta, kamar yadda ya alƙawarta wa babanta. Hutu na ƙarewa kuma ya je ya ɗauko ta. Da haka ta ƙare hutun karatunta. A lokacin tana da cikin wata 2. Sannan a hankali ta haifi 'yarta. Ranar suna 'ya ta ci sunan Hajji Aisha. Suna kiranta Ummi. A lokacin kuma Allah ya buɗa ma Ahmad sosai. Da haka ya sayi wani tanƙamemen fili a bayansu. Tsananin mamaki ne ya kama Aminatu lokacin da suka tunkari gidansu. An gyara gidan fiye da tunanin mutum. Ba zai taɓa cewa gidan ba ne. Bata ƙara tsinkewa ba sai da ta shiga ciki. An mayar da gidan sashi-sashi daban-daban. Don filin da Ahmad ɗin ya saya yana da matuƙar girma sosai. Shi kansa kallon guraren yake yi. Duk da shi ya tsara duk yanda yake son a masa. Amma gurin ya ƙayatar da shi sosai. Ta juyo ta kalle shi ya sakar mata murmushi. Yana faɗin, "Mu je mana uwar gidana." Ras ta ji ƙirjinta ya buga. Wani irin adababben kishi da yake jikinta ya taso. Uwar gida kuma? Ta faɗa a ranta. Kar dai a ce aure yayi. Nan da nan idonta suka cicciko da ƙwalla. Wuce ta ya nufi sashen da tun kafin ya tafi ya nuna ma injin a gun yake son fat ɗinsa ya kasance. Ya murɗa handle ɗin ya shiga. An gama sanya komai da ya buƙata a gurin. Ya ɗan leƙo ganin Aminatu bata shigo ba. A tsaye ya ganta tana bin fat-fat ɗin da kallo. "Minatu na, shigo mana." A sanyaye ta shigo ta kalle ki. Bakinta na ɓari. "Daddy, kai ne ka gyara gidan nan ko baba?" "Ni ne na bayar ai tun kafin mu tafi." Ta faɗa ta faɗa jikinsa ta saki kuka. "Ahmad, aure kai ko kana shirin yi ne? Dan Allah gaya min, na shiga ruɗani." Cike da mamaki Ahmad ya kalle ta. Ya cire ta a jikinsa. Ya jawo hannunta har tsakiyar falon. Ya zaunar da ita saman sofa ya kalle ta. Sosai ta bashi dariya. Yanda ta yi wuƙi-wuƙi da ita. A sanye ya ce, "Haba Mina ta. Daga gyara gida sai kuma ki kawo min, sai kuma ki kama kanki aure na yi ko zan yi? To ba gashi ka sa an yi gurin fat huɗu ba da naka fat biyar, kuma na ga ga wani sashen ta bakin gate, sannan ga wani can gefe da nake zaton shine na su Hajja. Kuma in ce ɗazun ce min kai uwar gida. Fi sabilillahi. Duk me za ka yi da wannan gine-ginen in ba aure ba? Har ga Allah Ahmad, in ka yi auren ba ka yi min adalci ba. Ni ma ba zan iya zama da kishiya ba wallahi." Ta ƙarashe cikin tsananin kuka. Ahmad yana ‘yar murmushi ya rungumo ta jikinsa. "It's okay Mina. Ni ban ce miki aure zan yi ba. Ki kwantar da hankalinki. Ni dai faɗa mana gidanmu ne na faɗaɗa mana gidanmu ne mu sake sosai a ciki Aminatu. Kuma kin ga Hauwa haihuwa muke yi. Nan gaba 'ya'yanmu za su buƙaci guraren. Ban san ki sa damuwa a ranki. Kin je kina hasaso abin da ni ban taɓa hasasowa ba." Ya faɗa gami da miƙewa ya shige bedroom. A sanyaye ta bi bayansa ba don ta gama gamsuwa ba. Sai dai ta ɗan ji sassauci.
Assalamu alaikum. Suka jiyo sallama Hajji a bakin ƙofa. Da sauri dukkan suka fito suna amsawa. Tsaye take tana riƙe da hannun Ummi. Dukkan sun sha kwalliya cikin sabuwa dal ɗin shadda, doguwar riga. Na Hajja purple, na Ummi pink. Ba ƙaramin kyau da fari da girma Ummi ta yi ba. Ta yi ɓulɓul da ita. Dadi ya sauri Ummi yana cilla ta sama yana faɗin, "Wayyo mamana." Ta ƙanƙame shi tana dariya, tana maganan da baya fita. Hajja ta ce, "Barkanku da dawowa. Sam ban ji shigowanku ba. Sai yanzu baban Kadi ke ce min ya ga shigowanku. Tuntuni muke jiran tarbanku." Cikin fara'a da mutuntawa Amina ta ce, "Wallahi kuwa shigowar mu Hajja, dama yanzu zan zo na gaida ki." Hajja ta yi dariya. "A'a ba dai. Ai mu ne masu zuwa yin gaisuwa. Allah ya sa an yi aiki karɓaɓɓiya." Suka amsa da amin, sannan suka zube suka gaida ta. Aminatu ta kalli Ummi da ta lafe a jikin dadinta. Ta ce, "Ummi, ba magana ne? Kin wani share ni ko?" Ba damuwa Hajja ta kalle ta. "Yar baɗo kullum maganar ta mommy, daddy." Hajja ta wuce tana faɗin, "In kun huta ga abincin ku." Suka amsa da to. Ta wuce sashenta. Dadi ya miƙe ya bi bayan ta yana kallon tsarin gidan. Can cikin ƙananan sashen 'ya'yan itatuwa da aka yi ya hango mahaifinsa. Yana kishingiɗe a kan kafet. Yana riƙe da littafin Ahkamul Jana'iz yana karantawa. Ahmad ya yi sallama cikin girmamawa. Ya samu waje ya zauna dab da shi. Sallaman kawai ya amsa ba tare da ya ɗago ya kalle shi ba. "Sannu da hutawa, baba." Hannu kawai ya ɗaga masa ba tare da ya amsa ko ya kalle shi ba. Idonsa na kan littafi. Daidai lokacin Aminatu ma ta iso da sallamanta. Ahmad ne ya amsa kan Aminatu a ƙasa. Tana mamakin halin sarkin nata. Ba dan dai haka take ganin yana mu'amala da 'ya'yansa da kowa ba ma, da sai ta ce baya son ta a matsayin matan ɗanta. "Barkanku da dawowa." Muryarsa ta katse tunaninta. "Yauwa baba, fatan mun same ku lafiya." Ahmad ya faɗa a sake. Dan shi kan ya saba sosai da halin mahaifin nasa. Sam baya damunsa, kuma ya san yadda yake bi da shi. Bai cika gaida shi da kalman ina kwana ko ina wuni ba. Don ko gaida shi da hakan baya amsawa yanda take. "Alhamdulillah, ya ibada?" "Alhamdulillah baba. Ina wuni baba?" Aminatu ta gaida shi. Har yanzu kansa na jikin littafi ya ɗaga mata hannu gami da faɗin, "Sannu Aminatu. Allah ya karɓi ibada ko?" "Amin," ta faɗa gami da miƙewa. A sanye ta bar gurin tana mamaki a ranta ta yadda aka yi Hajja mai fara'a da magana a waye take iya rayuwa da wannan mutumin mai matsala haka. Gaskiya ta gode ma Allah da mijinta bai gado halinsa ba, ya gado na mahaifiyarsa. Dan ita kan ba za ta iya rayuwa da mutum haka ba. A kwana a tashi asaran mai rai, cikin Aminatu ya kai na haihuwa. Ba ƙaramin wahala ta sha ba. Kwananta 4 a asibiti. Dukkan ilahirin 'yan uwa da abokan arziki sun shiga tashin hankali. Wasu har sun fara fidda rai da rayuwanta. Baban Maimunatu kam kuka ya dinga yi a asibitin. Baban Aminatu na ba shi haƙuri. "Ka yi haƙuri yaya. In mai rayuwa ce za ta haihu. In kuma ba mai rayuwa ba ce ba mu da muka iya." Ko sauraron sa baya yi. Don hankalinsa ya kai ƙololuwan tashi. Likitoci huɗu a kanta. Suka ce kawai za su yi mata tiyata tunda abun ya kai haka. Dan dai ba a cika saurin tiyata ba ne, sai dai abun ya kai intaha. Ba kamar yanzu ba ne da nan da nan sai kaga an feɗe mata. Ana cikin haka Allah ya kawo mata haihuwarta. Likitoci da nurses sun kusa 10 a kanta. Sun tausaya mata sosai. A haka ɗirkekin ɗanta ya faɗo da wani irin tsananin kuka mai ƙaran gaske. Har sai da waɗanda suke wajen suka jiyo shi. Farin cikin jama'a suka yi, kowa na dariya. Banda Malam Umar da yake can gefe shi kaɗai. Tunda aka ce ta haihu ya sauke ƙwaƙƙwaran ajiyar zuciya gami da hamdala a ransa. Bai ce uffam ba sai ma ƙoƙarin barin gurin da yayi. Can ya hango Ahmad a cikin mota. Ya ɗora kansa akan sitiyarin mota yana kuka. A hankali ya ƙarasa gare shi ya ƙwanƙwasa motar. A hanzarce Ahmad ya ɗago yana share hawaye. Ganin baban shi ne ya kuma tada hankalinsa ya fito da sauri. Malam Umar ya kalle shi fuskar nan a murtuke. Ya nuna masa bakin ƙofar ward ɗin da Aminatun take da yatsansa ba tare da ya ce komai ba. Ya yi wucewarsa. Can bayan inda Hajji take zaune ya nufa. Tana zaune gindin bishiya ta rabka tagumi. Ya tsugunna a gabanta gami da cire mata tagumin. Fuskarsa ɗan sake. Ya kashe mata ido ɗaya. Ta ɗan yi murmushi tana kallon sa. "Kai baban Khadija, ka tsorata ni."
Ya ɗan murmusa gami da miƙewa tsaye. Ya riƙo hannunta ta tashi. Ya zuba mata ido. Ta rasa yadda kai. Dan ta gane manufarsa. Wato su tafi gida. Ta ce surukata fa tana cikin wani hali. Ai ta haihu, ya faɗa a taƙaice. Kai alhamdulillah. Abu ya yi daɗi. Ai sai mu je mu ga me ta haifa. Ya ɗan yatsa na fuska da ido yana mata alamun su je gida kawai. Sam bata musu da shi dan ta san irin zuciyarsa. Yanzu sai ya fusata. Na haka kawai ta wuce ya bi bayanta. Har sun shiga mota ya kamo hannunta a hankali yana murza cikin tafin hannu. Kin fi son jikanki da ni ko? Ta ɗan yi murmushi, haba ni na isa. Wane jika? Kawai dai na ga ya dace ne in ga yadda uwa da ɗan suke kafin in tafi. Amma ina, ai sawun giwa ya take na raƙumi. Mu je ai za su dawo mu gansu. Ya miƙa hannu ya buɗe mata motar da kai ya mata alaman ta je. Na gode miji na gari. Ta faɗa tana fita da murmushi. Ta rufe ƙofar tana kallon sa. Shi ma kallon ta yake. Ya ɗago yatsunsa two ya kaɗa mata. Alamun wai minti 2 ya bata. Ta gyaɗa kai ta ce insha Allah ba zan wuce hakan ba. Ta juya da ido ya bi ta ta ɓace maganinsa. Ya sauke ajiyan zuciya gami da kwantar da bayansa a jikin seat ɗin mota. Kyakkyawan yaro ƙato fari tas aka fito da shi cikin fararen kayan sanyi da aka saƙa da blue. Bacci yake yi amma sai ajiyan zuciya yake irin na wanda ya ci kuka ya. Kyakkyawan yaro ƙato fari tas aka fito da shi cikin fararen kayan sanyi da aka saƙa da bulu. Bacci yake yi amma sai ajiyan zuciya yake irin na wanda ya ci kuka ya gaji. Hajja ta gama kallonsa ta miƙa mishi Murja tana dariyar farin ciki tana faɗin Allah ya raya shi da imani. Dan Allah ku gaida min Aminatu tunda sun hana ganinta. Daga haka ta bar gun a gurguje. Murja ta ƙarasa wajen baban da suke tsaye ta miƙa masa shi. Baban ya karɓe shi yana kallon sa ya ce, ku ji ɗan badan yaro ya wahalar min ƴa kuma ya zo yana ajiyan zuciya. Wa kake yi to? Ya kalli baban Aminatin da yake kallon ɗan yana murmushi ya ce karɓe shi. Ya girgiza kai, a'a yaya riƙe kayanka kawai tunda ya maka. Ni ban son sa, ya faɗa cikin dariya. Ya ɗora da ni wucewa ma zan yi tunda Allah ya iso da shi lafiya. Gara nashi tun jiya shagona yake rufe. Daga haka ya wuce. Baban ya kalli Ahmad da ya iso yanzu. Hannunsa riƙe da dabino ya ce Ahmad, wane suna zaka sa ma yaron nan? Ya ɗan shafa kai yana murmushi. Aminatu ta ce in ta haifi ɗa namiji sunanka za ta sa. Baban ya girgiza kai. Wannan ai da sunansa ya zo. Ahmad, ka kalli kamanninsa mana. Sak Malam Umar. Ba abin da ya bar masa har zuciya. Da haka kar ku canja masa suna. Ku sa masa sunan abokinsa, magajinsa. Ya ƙarashe yana miƙa masa shi. Karɓe shi ni kar ya karya min hannu. Allah ya raya shi bisa da sunna. Dadi ya amsa da amin. Yana kallon yaron. Tabbas da mahaifinsa yake kama sosai. Bayan kwana 6 aka yi bikin suna kamar yadda aka yi a al'adance. Yaro ya ci sunan kakansa Umar. An yi hidima daidai gwargwado. Suka fara kiransa da Walid. Malam Umar ya hana, ya ce in ba za su faɗi sunan ba su canja kawai. Na haka suka dawo ce masa Faruk. Sannan hankali rayuwa ke tafiya. Faruk ya kai shekaru 3 baya magana. Abin ba ƙaramin damun iyayensa yake yi ba, musamman Aminatu. Dan har sai da ta je ta yi complain ma baban. Ta ce tana ganin kamar kurma ne. Baban ya ce mata ba wani kurma, duk ɗabi'unsa irin na kakansa ne, kar ta damu zai yi. A haka har ya cika shekara 4 ba sa shi a makaranta ba, tunda baya magana. Haka zalika ko an masa magana bai cika nuna alamun ya ji ba, sai jifa jifa. Ko da Ummi bai cika sakewa ya yi wasa ba. In iyayensa sun kira sunansa ma, wani lokaci sai ya ɗauki saƙon kafin ya kalli wanda ya kira. Kusan kullum yana manne da Malam Umar, sam ba sa rabuwa, sai dai in zai fita kasuwa, shine zai bar shi da Hajja. In ya gaji ya koma sashen su. A haka dai daga baya suka yanke shawarar su kai shi asibiti a duba lafiyarsa. Ran Monday suka shirya suka fito misalin ƙarfe 9 na safe suka fito. Dadi yana riƙe da Faruk da aka shirya cikin maroon voile, jamfa da riga hulansa ma maroon. Ba ƙaramin kyau yayi ba, sai baza ƙamshi yake yi. Yayi kyau ba kaɗan ba, fuskan nan a murtuke. Can cikin fulawoyi suka hango Malam Umar yana kishingiɗe yana jin labari. Suka ƙarasa wajensa dukansu suka durƙusa suka gaida shi. Faruk ya kwanta a jikinsa yana wasa da rediyon da yake ji. Suka miƙe. Ahmada ya ce zo mu tafi Faruk. Faruk ya maƙe kafaɗa ya ƙi tashi. Dadi ya ɗan sunkuyo ya kamo hannunsa. Zo mana mu tafi babana, yanzu za mu dawo kaji. Faruk ya tisa kansa a jikin Malam Umar ya ƙi tashi. Sai a lokacin Malam Umar ɗin ya kalli Faruk ɗin ya ce to ku tafi ku bar shi mana tunda baya son fita.
Daɗi ya tsugunna yana kallon mahaifinsa ya ce, "Baba, ai asibiti za mu kai shi." Malam Umar ya masa kallon neman ƙarin bayani. Daɗi ya nisa ya ce, "Baba, akan rashin maganan nan nasa ne, na ga abin yana ta gaba, shi yasa za mu kai shi asibiti. Ni ina ga kamar shi kurma ne, gara mu kai shi mu ji dahir dan a san na yi." To masu saurare, za mu dakata a nan.